Na fara ɗaukan hoto ne shekara 5 da ta wuce, tun ina makaranta. To, abin da ya sa na fara ɗaukan hoto shine wani zubin zaka ga cewa ka yi karatu, ka yi karatu, ka gaji, amma babu wani abin da yake ɗauke maka lokaci wanda zaka manta da cewa okay, kana makaranta. To, sai na ga cewa ɗaukan hoto abin da nake sha'awar yi ne lokacin da babu wani abin da nake yi na harkar makaranta. To, a haka ne na fara yin shi, ina koyan shi a hankali a hankali har na zo da na ɗan ƙware. Har yanzu dai ban ƙware ba, amma dai ina kan ƙwarewa insha Allah. A wannan darasin zan koya muku ko menene ɗaukan hoto da abubuwan da za ku yi amfani da shi ku ɗauki hoto, kamar wayoyinku da kamera da kuma lenses. Kuma zan koya muku abubuwan da ya kamata ku sani wanda idan kuka san shi za ku iya ɗaukan hoto har hotonku ya yi kyau. To, wayannan abubuwan su ne irin su ISO, aperture da shutter speed. Sai kuma a wannan darasin zan gaggaya muku abubuwa da ya kamata ku gane idan kuna ɗaukan hoto. Idan number ta yi ƙasa, yana nufin ramin nan da ke jikin lens ɗin ya ƙara buɗewa kenan. To, kun ga hasken ya ƙaru kenan, saboda ya ƙara buɗewa, haske yana shigowa sosai. 16 haka, to raminka yana ƙara rufewa, yana zama ɗan ƙarami. Ma'ana, haske idan zai shigo jikin kamera ɗin, ka riga ka rage hanyar da haske za ta shigo. Da kuma wasu dubaru da za ku dinga amfani da su wajen ɗaukan hoto, da kuma yadda za ku yi amfani da hotunan da kuka ɗauka ku yi sana'a da shi. Sunana Fatima Muhammad. Na gode.